Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, na gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Wannan special episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Zan yi magana game da election 2024 na kasarmu United States of America, inda wato tsohon shugabar kasa mai suna Donald Trump da kuma current Vice President Kamala Harris suke run su replace Joe Biden. Shi ne shugaban kasa wanda yake, kamar da kuka sani, shi ya janye candidacy shi, ba zai saya takaran ba. Yasa wa'anga mutane guda biyu, Kamala da kuma Trump, cikinsu ɗaya ya zama shugaban kasa. In haka Allah ya so, cikinsu ɗaya zai zama shugaban kasa ko za ta zama shugaban kasa. Wane ne? Kamar da kuka sani, wato mun soma jefa kuri'un nan, ko da yake on the 5th, yau sauran kwana 5 da za a fito a je polling station na je a jefa kuri'un. Amma mun soma jefawa, wasu sun jefa already. Wannan early voting, bi ma'ana kana yin shi da sauri ne ka aika kuma kidaya an vote. To wannan kuma voting, early voting nan, su da yawa kuma candidates in Democrats su suka fi ƙoƙari, suke samun a lot of vote wannan lokacin nan. Amma Republicans this time around su kuma sun yi zafi, suna push su samu mutane su vote da sauri. Kamar da na yi magana cikin previous episode, votuwa da saurin nan advantage shi shine kana so mutane su yi domin kada wani jinkiri ya zo hana su jefa kuri'unsu ranar election day, number one. And number two kuma, kar su change mindinsu, kar su sake hankalinsu, domin ka ce wani ya ce zan vote maka, she ka ƙyale shi, ka doke shi for granted. Maybe wani abu zai faru kuma within one week sai change mind shi, ce a ba zai vote ma candidate A ba, zai je ya jefa ma candidate B. Saboda shi wato in ka san siyasa da kyau, as a candidate kana push wani a ji a vote maka da sauri, domin ka samu commitment wurin mutane. To akwai wasu voters da yake yana taking su a long time su jefa kuri'unsu ko su come to a decision. Wannan voters nan za ka yi tattalin su ne har ran da za a jefa kuri'un nan. To wannan voters nan so da yawa su ne independent voters nan, su ne wanda yake ba ruwansu da jam'iyyar siyasanka, kana Democrat ne ko Republican ne, ba ruwansu, suna make their own decision to vote the way they see fit. Ba su je su ce za su jefa maka domin kana Democrat, no. To amma akwai wasu kuma na nan, su koya kai da su sun vote Democrat. Wasu kuma na nan, koya kai da su sun vote Republican. Su suna nan, su nan ba bata lokaci kansu, kuma ka san ka same su eventually election day, ka san ka same su. To wannan mutanen kuma gaskiya independent voters nan suna da very unpredictable. Ta ƙarshen nan suna su decide maka ban ba za su jefa ma kuri'unsu ba, sam ba su votuwa. Wannan kuma yana cikin abin da yasa kake son ka convince su su vote maka da sauri sauri sauri, yana ciki. Currently yau sauran kwana 5 a jefa wannan kuri'u a zaɓe shugaban ƙasar America. Kamar yadda kuka ga mu rubuta Qibla FM, neck and neck ne wannan election ga. Bi ma'ana bundi da bundi, wuya da wuya, suna kusa da junansu. Amma in ka fahimce siyasar ƙasar mu America, ka san kamar dun da abin ya yi close, wato Donald Trump shi ke da advantage, shi ke da advantage. Kamar da na fada tun sati ɗaya da nake baku breakdowns, na ce nan zuwa in yi saura kamar 3 days mun shiga da kuzurfi. Amma abin da muke kallo ya nuna again, shekaran jiya na ce inda an yi zaɓe shekaran jiya nan da Donald Trump zai ci. Sai na ce amma each and every day, each and every day abu na sakewa. To yau kuma inda an yi zaɓe nan yau da muke maganan ga Qibla FM, again wa zai ci? Abinda Allah ya fahimtar da ni cikin wannan sha'anin zaɓe mu na United States of America, Donald Trump da shi zai ci.
In aka jefa kuri'un nan yau, shi zai ci. Kamala ta samu wasu advantage, wani benefit, musamman wani maganganu da wani supporting Donald Trump ya yi daga Madison Square Garden, inda ya yi magana na cin mutuncin wasu mutane yan Puerto Rico. Ya yi musu bakar magana, ya ce ƙasar sunan koko island sunan na Puerto Rico wai wani floating garbage ne, garbage ne kan shara ne, bola ne kan wato wani ruwa. To, shi yasa Latino voters da dama, mutanen da suka fito Puerto Rico da kuma wannan ɓangaren duniya, suka yi hushi, suka ce sun janye supporting da suke ba Donald Trump, za su je su jefa kuri'unsu su ba Kamala Harris. To gaskiya ta samu bump, ta samu impressive wato bump, amma ba ta samu enough da yake according to wannan polls nan ya change wato field nan ba, ba ta samu enough ba. Da muka duba current polling da ya fito out of Pennsylvania yau, inda yake akwai mutanen Puerto Rico suna da yawa wurin ƙwarai, su kuma aka musu bakar maganan nan. Da polling ya fito, Trump yana maintain one point lead wannan wurin nan guda gudan, yana maintain one point lead. Sai sa in ya maintain wannan one point lead nan into election day, Kamala ta close gap na, ma not enough, bai helping ta in any way, domin wannan wurin nan ba za a zo a jefa kuri'u ne a raba popular vote ba ne, electoral college vote ne. Shi yasa ko da yake sun zo sun support da ta close gap nan, it's not gonna be enough. Na farko kenan. Amma muka je Michigan, Michigan akwai musulman da suka fito suka zo suka endorse wato Donald Trump, suka ce suna su yi bayan shi domin Kamala da kuma Joe Biden ba su yi ƙoƙari ta shanin abin da ake ciki daga Palestine, etc etc. Shi yasa ba su supporting Kamala. To wannan musulman da suka fito, gaskiya initially abin ya look kaman Kamala za ta lock in some very important base, za ta samu wani wannan base musulman nan da suke da yawa cikin wato Michigan, sannan kuma musamman kuma Dearborn sirri ne da yake musulma na da yawa kuma da Larabawa. To amma ana waye gari she kuma tsakanin musulman kuma ya rabu, ya rabu. Wasu manyan kuma suka fito suka ce a a a a, su suna sai da Kamala, su sun vote ma Kamala, suna tare da ita. To nan Donald ya samu big blow wurin nan, domin wannan yadda aka splitting nan, ko da an split wannan voting nan, Kamala ta lose wasu vote, ta maintain wani close edge daga Michigan da ta win wannan state and again, ta doki wannan wato 15 voting nan duka, all 15 ta doki. Shi yasa abin da Donald ya expect shine musulman na duka su consolidate wannan endorsement da, amma an rarrabu. Ta wurin nan rarrabuwan nan ya sa Kamala tana up by one point kawai, 1%, one plus point, one point ɗaya. Wannan wurin kuma ya kamata waraka ya fi ɗaya, ya kamata tana da big massive lead, amma daga Michigan tana riƙe da one point lead. In ta maintain wannan one point lead na into election day, that's easy 15 ta doke shi easily, ya mata difficult. Amma Donald ya samu enough support da yake ya riƙa wannan 1% wato negative da. In dai musulman kuma suka consolidate, suka ce kai, lokaci ya kai ba su support Kamala, shi suka zo to Trump, wannan ya zama enough ya win Michigan nan da wani few votes, amma ya doki 15. In ya doki Michigan nan, to it's almost impossible Kamala ta ci wannan presidency, domin abin da ke faruwa elsewhere, akwai abu abin da ke faruwa wurare da dama. Mu zo kuma another place, Georgia. Kamar da muka san, Georgia yana da very important wannan state, yana cikin state da ya bari Joe Biden ya ci wannan election nan, yana ciki Democrat kuma suka ci wannan Senate seat daga Georgia. Amma da muke magana daga Georgia ga Donald again ya capture Georgia nan by 2 points, yana riƙe da shi. Bi ma'ana In ya maintain wurin nan into election day, ya ƙwace wani jihar da shi Biden ya ci along the way to the White House. Donald ya ƙwace kenan. Na farko, in ya ƙwace wurin nan da yake nan. Sannan kuma daga Pennsylvania, dun da ƙoƙarin da Kamala take yi ta wato voting Latinos da kuma Puerto Ricans, tana behind one point. In Biden ya ci wurin nan, bi mana ya ƙwace jihohi guda biyu kenan, two states. One in shi Donald Trump kenan in ya ci, bi mana ya ƙwace two states da shi Joe Biden ya ci 4 years ago. Wannan kuma impossible in ya capture wannan Kamala ta zama president. Amma yanzu da muke magana, shi Donald Trump shi ke ahead daga Pennsylvania nan by one point, one point. Akwai matsala wurin nan ma Kamala, akwai matsala. Daga Arizona, wani jihar kuma kenan ɗaya, yana cikin jihohin da suka maida Joe Biden president, yana cikin jihohin da Joe Biden ya ce zama shugaban kasa. Wannan kuma yana cikin jihohin da yake dole Kamala ta win domin lissafinta ya samu adadin da take buƙata ta zama president. Yana ciki, yana ciki. Ta wurin nan kuma Donald Trump ya capture wurin nan, ko mu ce bai win ba, amma yana maintain two point lead, two point lead ahead of Kamala daga Arizona. Daga North Carolina, wurin nan kuma Donald yana maintain one point lead wurin nan. Wanga wuraren ga duka da Donald ya riƙa ya maintain, in ya keeping shi into election day, in ya keeping shi into election day, then game over. Ba kan da za a yi Kamala ta zama shugaban kasa. Game over, game over. Shi dai yanzu ga sauran kwana 5 ga ya Kamala za ta make up wannan 2 points daga Arizona, 2 point daga Georgia, 1 point daga North Carolina, wato 1 point daga Pennsylvania. To amma wurare guda uku ga Nevada, Nevada nan yana cikin inda Latino vote kuma yake help wato Kamala. Ta doki wato 1 point lead daga Nevada. Amma wurin nan six electoral college votes ne. In ta karɓi six, she ta lose wuraren su Michigan, wuraren su wato Pennsylvania. Bai make any difference, ta lose election na. Bai make any difference. Even though an ce kamar eh, kin ƙoƙari, kin ci nan, ki kaza, amma bai make any difference. Shi yanzu abin da ke da ban tsoro ne shine mutane da za su jefa kuri'unsu come November 5th, 2024, wanda za su je su vote. Shi ce vast majority sun tun sun make up mindinsu, sun tun sun san waɗanda za su jefa makuri'unsu, sun sani, sun tun sun make up their mind. Shi yana da wuya this late ka change mind mutum, yana da difficult. Yana ya faru independent voters na ko wanda yake bai make decision shi ranar da zai jefa kuriyan shi na, shi ya ce to based on kazan ga zai jefa mawani. Akwai wannan mutane very last hour nan zai make up his mind. Shi yasa wannan ana tattalin su ne. Kuma akwai wasu voters kuma da yake suna ɓangaren Donald Trump da last minute za su saki bar shi su koma wurin Kamala, su zo su ce sun vote ma Kamala, su zo su bata support. Akwai wasu kuma da suke tare da Kamala da su kuma za su ce last minute za su ce ba za mu vote mata ba, za su zo to Donald Trump su zo su ba shi support. Akwai wannan differences da za a samu untrade votes, amma mutane na ba su da yawa. Amma ba su da yawan nan kuma bai gwada kaman baka buƙata ba, domin wani lokaci kana ka win election nan with wani 10,000 votes, 50,000 vote, 30,000, 60,000, wani abu da yake ba komai ba ne, domin ana magana 350 million population. Shaka ce maka ka zo ka win election by 10, 20, 30, 40,000 ko 50,000, 60,000, 70,000 votes. Kagan kai ƙoƙari kenan, amma kaga margin nan yana da very small, amma in ka rena su ka pay pricing nan. Yasa dole ne ka respectin su, kai tattalin su, ka samu wannan voting nan, shi dai make difference nan. Yanzu Donald da kuma Kamala, Ya kamata su yi wasu ababa guda biyu ko uku zan faɗi. Musoma da Kamala Harris. Kamala Harris ya kamata ta tafi White House, ta je ta ba Joe Biden haƙuri, ta ce ya yi azumin baki, bi ma'ana ya zama bebe har kwana 5. Ya zama bebe kwana 5, kar ya yi magana 5 days. Kwana 5 ya zama mai bebe. Abin da ya sa shi shugaban kasa, wato Joe Biden, yakan wani magana wani lokaci, maganan shi ya kawo ma Kamala ciwon kai. Wani lokaci mutum baka ganewa yana yin da gangan ne domin ya ja mata bakin jini kata ci zaɓe ne, baka ganewa. Shekaran jiyan ga da Donald Trump ya tafi Madison Square Garden, inda ya tattaru da mutane supporters shi da dama, yana cikin maganganun da yake yi na ƙarshe kafin ran da za a zo a jefa kuri'un November 5th. Ya tattaru da mutane, ya ba wani comedian cikin supporters shi ɗaya, ya zo saya kan stage nan, ya ci mutuncin mutanen Puerto Rico, ya zage su, ya sa mutane aka ji haushi. Wasu ma saboda cin mutuncin suka ce kamar za su change position su zo su vote ma Kamala, domin sun ga kamar wato akwai mugayen mutane tare da Donald Trump da yake suna kiyayyen mutane, akwai ya suna ga kamar ba su shi irin wannan ideas din. She da yawa suka fito, Jennifer Lopez da sauransu, stars da dama sun zo suka support Kamala. An ba domin wannan commenting nan ba, da Jennifer Lopez example ba ta yi wani endorsement ba, amma saboda shi ta fito ta throw the support straight to Kamala. Ka gani, ashe maganar mutum bakinka yana ja vote, kuma cause maka wato support, yana bari wanda yake yana tare da ka all along ya decide kamar nan lada isa ya janye. Akwai thousands of mutanen da suka U-turn suka ba Kamala support yanzu nan, tana cikin samun su ba da dai. Amma jiya jiyan ga she Joe Biden ya fito cikin maganin da yake yi, ina ce muka ce jiya, shakanin jiya da jiyan nan is the same. Da shi Joe Biden ya zo zai zo ya mai da martani, sai ya yi wani maganan da yanzu ga Kamala tana gudu maganan nan, tana gan kaman kai wani few days da ya sauran ga za ka zo ka cause ma mummuwa problem yanda shi Donald ya samu problem da mutanen Puerto Rico, za ka kawo muna namu. Mai shugaban kasa ya faɗi? Joe Biden sai ya zo ce kaman wai mutanen Puerto Rico mutanen kirki ne, good people ne, decent people ne, loving people ne, wa mutanen kirki ne, yana kaunansu, amma yana so ya gama Donald Trump kaman ba mutanen Puerto Rico ne sharan ba, amma mabiyan shi, magoyan bayan shi Donald Trump nan su ne garbage nan. Kun wannan magana babban magana ne. Wai wanda suke supporters shi Donald Trump nan, wai su ne garbage nan. To nan Kamala da mutanenta suka yi zafi. Abin da yasa suka yi zafi, Kamala all along ƙoƙarin da take yi shine ta jawo mutanen da ke siye bayan Donald Trump nan su zo su vote mata. Tana try to convince su, su sake hankalinsu, su zo su taya mata ta ci wannan zaɓen. Sai ga Joe Biden kuma ya zo yana magana inda yake kiransu garbage. Kun ga nan wasu kuma za su ce kamar kai ada su niyya za su zo su jefa miki, amma wanga maganan da ya yi na ya ce mu kuma shara ne, ba za mu zo mu jefa miki ba. Wannan ya yi kama da irin maganan da ya jawo ma Donald Trump headache da ciwon kai. Amma Joe Biden bayan an bi shi an bashi zafi, ya za ce ba maganan mabiyan nan duka yake yi ba, supporters duka yake yi ba, wai yana magana ne wasu kidayayyun da suka yi magana na ƙiyayya. Misali shi wannan comedian wazancen shi yake yi, amma ba supporters Kamala duka ake yi ba. Amma wasu ba su yarda da wannan maganan shi ba, ba su yarda ba. An mun tuna 2016 da Donald Trump ya ci election, haka election ya yi so close, tight.
Da shi da Hillary Clinton. Hillary ce ta zo ta yi wani magana inda ta zage mutanen da ke support Donald Trump duka, ce ta zage su. Akwai wasu da lokacin da suka ce gaskiya zagin ya taba su, kuma wannan lokacin suna cikin tunani ko baban bai dace su jefa mishi ba, ko ita tafi cancanta a jefa mata kuri'un. Shega ta ce musu wai su stupid ne, ta zage su, ta zage su. To wannan kuma she Donald ya doki ya yi talla da shi, ya buga ma mutan duniya, ya ce, "Kun gan ko, na ga muku matan nan bata da kirki. Gashi nan wai domin kuna support na, ku wawaye ne, ku ba ku da hankali, ku kaza ne." Ya use the exact words da wato Hillary Clinton ta use, ya yi talla da shi. Shi bari mutanen Donald Trump suka sai dindindin bayan shi, suka ki switch su je su vote ma Hillary. Waɗanda kuma suke gan kaman sun suna nan ta tsakiya, su kuma suka doki maganar Hillary na kaman ya yi too desperate, shi suka swing election nan suka ba Donald Trump. Wannan voting nan da shi ya win key states, ya zama shugaban ƙasar nan. To yau an waye gari Kamala, wasu suna son su kama ta iri wannan ciwon kai. Shi yasa ya kamata shi shugaban kasa Joe Biden, Kamala ta ba shi haƙuri, ta ce ya yi shuru, ya yi azumi na kwana 5, azumin bebaye, bi ma'ana wanda ba magana na kwana 5, domin 5 days da ya sauran ga duk abin da zai yi maganan da zai kawo mata wani ciwon kai ba za ta warke da sauri ba in time ba, don ba lokaci, 5 days ne. Shi yasa yana buƙata ya yi shuru. Ire-iren shi suna da yawa, ko wasu kuma na nan za su yi kamar suna support Kamala ne, amma shi su wani magana wani lokaci shi ka rasa shin da gangan ne koya, domin sun san irin effect da yake have cikin election, musamman wani election da ake run neck and neck kamar na 2024, sun san effect da. Shi yasa yana da very important su keep abin nan civil, sannan kuma su realize kuma kaman akwai wasu support na Donald Trump, akwai wasu kuma na Kamala Harris, waɗanda yake ba suna wurin nan permanent ba ne, za su change mindinsu up until election day. Da su decide kaman, listen, they want to vote for this woman or they want to vote for this man. Su yi su switch vote. To wannan mutanen nan kalima ɗaya za ka yi su feel offended, su feel kaman ka ci musu mutunci, su kuma su ki baka kuriyansu. Wannan kuma shi zai cause ka election nan. Donald kuma yana buƙata yi the same thing. Shi na shi maganan da wannan comedian ya yi misali na zagin mutanen Puerto Rico. Shi Donald ya ce wa baban na ma bai san shi ba, wai bai san shi ba sam, kuma bai ba shi izini ya zo yi maganan ba. To irin wannan magana kuma ba kowa zai sayi, zai accept irin wannan explanation ba, domin abin da ya sa in dai staging da mai shi ya zo sai ya yi magana, yana kare magana, shi ka kuma ka zo ko aka ga alaman supporters ga manyan ka wurin nan, an ba cikin su ɗaya wanda ya condemn, to kai ka yarda da maganar nan kenan, ka yarda ka san da zama. Sannan kuma in ka zo daga baya bayan an zo an sa maka zafi, shi ka zo ka janye, wannan kuma ya gwada kaman ka janye ne domin convenience. Wannan kuma bai hold, bai, yana bari mutane su sense wani fishiness cikin wannan withdrawal. Yasa shi kuma ya kamata ya make sure kaman duk wanda zai zo saya kan wannan stage zai yi magana on behalf of shi Donald, ya bari mai shi san kaman ka yi bakinka, domin yanzu ga mutane sun yi so confused, sun yi so split, amma sun yi so determined kuma su vote. Wasu kuma sun give up ne totally, kamar ba su vote. Wannan mutane na kuma kuna try ku convince su kaman, listen, rethink over, ka yi tunani, ka sake hankalinka, ka zo ka jefa kuriyanka. Yasa you need to be positive. Su biyun nan duka suna need su yi positive. Amma current situation da muke cikin ga, da standing da muke cikin ga, inda an jefa kuri'yan nan yau yau yonga, da alama ya nuna kamar tsohon shugaban kasa Donald Trump da shi zai ci election ga.
Inda an jefa shi yau. Shi yasa bi ma'ana tun shakaran jiyan nan da muka yi magana, tun satin da muka yi magana har yau, abin bai canja ba. Amma Kamala tana make wato progress. Amma progress da take make wannan wani lokaci yana faruwa inda ba zai taimake ta too much ba. Ko mu ce ya taimaka mata, amma dai in ta lose, kana make, kana cin nan ka lose nan, you come back to failure. Shi yasa yana need kana cin nan ganga ka maintain nan. That is the way you do it. Ka samu wannan 270 kan nan. In ba haka ba, ta run good election amma bai yin enough. Ya zo lokacin da za ta ci popular voting na ta lose electoral college vote, wannan kuma ya make Donald Trump the next president of the United States again, again. Amma Kamala tana da chance ta hana wannan abin nan inda Allah ya ce ta ci. Tana da chance domin ta keep wanga wuraren ga duka within reach. In muka duba inda shi Donald yake leading ta duka, a mu da wani kaman North Carolina by one point, one point ne easily ta flipping shi. Haka kuma ita kuma inda take lead by one point, shi kuma easily ya yi flip wurin nan. Hisa bi ma'ana abin nan ba wanda zaka ka ce kaman ya yi so comfortable ya relax, abin da ya yi so close. Yasa abin dukansu suna need su maintain, wato su je all the way, all the vote they can get. Both candidates ba su ya su disregard anyone or anybody ko wani group, suna need kowa da kowa. Kuma ka ga alama sun tutura Barack Obama yana shiga lungu-lungu, Bill Clinton yana shiga lungu-lungu, amma shugaban kasa Joe Biden shi dai bai shiga lungu-lungu na wani, domin ya shiga lungu-lungu recordin shi na ya dame Kamala. Kamala Harris kuma ba ta so wannan abin, amma ba ta faɗi mishi domin bossin ta kenan at least for a few more months. Ba ta faɗi mishi, ya look wani kamar ta betray shi. Amma ta kasa ana faɗi mishi, ana gaya mishi kar ka zo kana wannan maganganun nan, ana gaya mishi. Amma Joe Biden is Joe Biden. Kaya ka mishi magana ka ce kar yi kaza, kar yi kaza, amma ka aje shi gaban media ya yi faɗi wani magana kuma daga baya kuma shi ka gan ya zo yana try ya clarify wannan statement da shi. Ya kamata kowa ya protect wato advantage da yake da shi. Sannan kuma kaka yi maganan da zai zo cause maka wato vote. Shine abin da ya kamata su yi. Amma kamar da na ga muku, Qibla FM mun decode muku maganan duka kamar da muka yi for many years on Qibla FM. Mun zo mu yi muku wannan breakdowns nan, mun gwada muku karar ga anyan da ake, ga inda ya kamata bi. Kamar da muka so dama kun ga abin na ya fito black and white. Yasa both Kamala Harris da kuma Donald Trump, muna wish both of them well. Muna fata su sa interestin mutanen ƙasar America gaba da nan mutanen duniya, don wannan election shi ke shape policies in duniya, politics in duniya. Wato shi ne shi sa ka gan duniya kowa idanu shi na kai. Shi dai kai da baka san komai game da siyasan duniya ba, kai ne maybe za ka ta tunani wani magana, amma dai dai ka san abin da yake at stake, ka san kamar wannan election abu ne da yake ya kamata a same shi right. In ba haka ba, 4 years of policy da bai favor mutan duniya za ji wuya. Isa 4 years da zai biyo ga yana da muhimmanci ƙwarai, yana da muhimmanci, either ya bari duniya ta yi sanyi ko duniya ta kara zafi. To muna fata Ubangiji ya sa duniya ta ci gaba tana sanyi, inda ake zafi kuma ya kawo sanyi na wurin nan. Shi na dan da muke yi. Wanga shugabanni guda biyun ga kuma Ubangiji ya sa irin wannan fahimta cikin kwakwalwansu, ya so in suka samu wannan mulki su yi abin kirki da shi, ko su promote zaman lafiyan duniya kuma taimakawa ma talakawa, su yi wannan abin da ka su zo kan mulki su zo su show off, ko su zo su try su revenge, ko su doki wani personal interest su suna son su abuse wannan office nan da shi. Muna fata haka kare faru. Suna na Fuad Umar, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka kira mu duk lokacin da muke shiri. In mun buɗe phone lines, kana dama ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Ina ce muku salamu alaikum.